A yayin da shahararriyar 'yar fim ɗin Hausan nan da aka fi sani da suna Momee Gombe ta fito ta sanar da cewa ta gina wa mahaifiyarta katafaren masallaci, inda ta bayyana cewa ta gina masallacin ne ga mahaifiyarta, duk ibadar da aka yi a masallacin nan Allah ya kai ladan ga mahaifiyarta. Inda wannan bayani da ta fito ta bayyana na gina masallaci ya ja hankalin al'umma da dama. Al'umma wasu suka fara neman fatawa ga malamai, duba da wai ana ganin cewa ita wannan Momee Gomben kusan duk abin da take samu tana samu ne ta harkar fim ɗin Hausa, sakamakon an fi saninta da sana'ar fina-finan Hausa, harkar Kannywood, wanda aka samu malamai, wasu daga cikin malamai suka fara fatawa, inda ɗaya daga cikin matasan malaman nan na Wahabiyya, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya fito ya ba da fatawar cewa wannan masallaci da ita Momee Gombe ta gina babu lada, inda ya ƙara da cewa ba ita kaɗai ba, duk wani ɗan Kannywood da zai gina masallaci ko wani wanda yake harkar ƙwallon ƙafa da zai gina masallaci da ire-irensu, idan sun gina, sun gina a banza, ba lada, ba za su samu lada ba, sun yi aikin banza, sakamakon yana ganin cewa ai sana'o'in da suke yi ba addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Saboda haka shi yake ganin cewa duk wanda ya gina masallaci da irin waɗannan sana'o'i to babu lada, ya yi aikin banza, inda ya ƙara da cewa wanda da ya je sallah a ciki zai samu lada, amma duk wanda ya gina masallaci, shi wanda ya gina masallacin babu wani lada da zai samu, ba zai samu komai ba. Saboda haka Momee Gombe masallacin da ta gina babu lada, babu lada, babu lada, ya ƙara da haka. To a yanzu haka, sakamakon wannan maganganu da ya yi, shahararren matashin malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Muhammad Nasir, a Sheikh Dr. Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ya fito ya maganta akan wannan, inda ya bayyana duniya cewa wannan fatawa da shi wannan malami almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Jamilu, ya bayar, wannan fatawa tasa kuskure ce, ba haka take ba. Sheikh Muhammad Nasir ya bayyana dalilin da ya sa ba haka take ba, inda kuma ya kawo hujjojinsa. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken hujjojin da Sheikh Dr. Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya bayar a game da wannan fatawa da shi Dr. Jamilu almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayar.
Da ɗan fim, da ɗan ƙwallo, da karuwa, ko ‘yar fim, ko ‘yar ƙwallo, ko karuwa, ko da a ce sun gina masallaci, Allah Subhanahu wataala ba zai karɓa ba, yanda wani malami ya bada wannan fatawan kenan. Yana bada fatawan cewa duk wanda ta yi aikin alkhairi ko aikin alkhairi, matukan ɗan fim ne ko ‘yar ƙwallo ko kuma wanda take mazinaciya, Allah ya kiyaye, idan sun gina aikin alkhairi Allah ba zai karɓa ba. Gaskiya wannan fatawan akwai kuskure ƙarara a cikinsa, domin ya yi karo da aya da Alƙur'ani wanda Allah Subhanahu wataala yake faɗin cewa ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji yake cewa ya ku bayina wanda kuka yi munanan ayyuka kuka zurfafa, annabi ka musu kira ka ce musu ni ne ubangijinsu, ma'ana Allah kenan, kar ku ɗebe tammani daga rahamar da ke wajena, domin ni ɗin nan ina mai gafarta wa dukkanin rahama ga baki, dukkanin laifi ga baki ɗaya. To kai kuma sai ka ce dukkanin ‘yar fim ɗin da ta gina masallaci ko ɗan ƙwallo ko kuma mazinaciya, karuwa kenan, astaghfirullah, Allah ba zai karɓi aikinta ba. To abin tambaya da nake so na yi, dan Allah ‘yan uwa, mutum mai laifi me yake yi Allah ya fi masa? Dukka dai yi kyakkyawan aiki yake yi. Mai laifi in ma tuba yayi, kyakkyawan aiki yayi. In ta gina masallacin kuma da niyan tuba, kyakkyawan aiki ta yi. Ya kuma za mu yi da hadisan da ya tabbata a cikin hadisin Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Manzo Allah sallama ya ba mu labarin karuwan da ta ɗebi ruwa ta shayar da kare. Da sunan karuwa manzo Allah ya ce min bagaya bani Isra'il. Ta ɗebi ruwa ta cire takalminta ta ba wa kare ya sha. Ba masallaci ta gina al'umman manzon Allah ba, ba abinci ta raba ba. Wannan fatawan kuskure ne totally, kuma yana daga cikin irin fatawoyin da wasu masu tsanantawa suke bayarwa domin suna hana aikin alkhairi. Kuma da wannan kuɗin da ta bayar a wajen fim ɗin wa makarantarsa ta bayar, Ko masallacinsa ta bayar, to wallahi da ya karɓa wannan kuɗin. Ko ba 'yar fim ba, ko karuwa ce 'yar lesbian wanda ya gani ƙarara, idan ta bashi kuɗin nan wallahi zai karɓa. Ya kamata malamai su tsoron Allah. Baka da aljanna, baka da wutan jahannama, baka da ikon ka yanke hukunci wa kowa ka ce sai yayi abin da kake so. Wanda ya yi aikin daidai ka bari, Allah zai karɓa. Ɗan fim zai iya gina masallaci, Allah ya karɓa. Malami ya gina masallaci, Allah bai karɓa ba saboda bai da ikhlasi ba. Abu ɗaya Allah yake karɓa: wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahuddin. Ubangiji abin da yake so ayi ikhlasi, idan mutum yayi Allah zai karɓa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ubangiji mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Tsarkin nan na farko shine tsarkake niyya da tsarkake zuciya. Wanda suka yi kyawawan ayyuka, ko da a ce suna da munanan laifi, to laifin su munana yana nan, kyawawan aikin su kuma yana nan. Allah ka ba mu nasara, ka sa mu kyawawan ayyuka, kuma ka sa mu cikin bayin da suke soyar da bayi zuwa ga Ubangiji madaukin sarki.
To alhamdulillah jama'a, a Sheikh Dr. Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya tabbatarwa da duniya cewa wannan fatawa da Malam Jamilu almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayar na cewa wannan masallaci da Momee Gombe ta gina wa mahaifiyarta ba lada, ba haka ba ne ba, kuskure ne, ba haka abin yake ba. An ji yacca shi Dr. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya kawo hujjojin da yake tabbatarwa da duniya cewa wannan bayani nasa kuskure ne, ba haka take ba. Lallai Momee Gombe za ta iya samun lada a wannan masallaci da ta gina, da duk wanda yake wani abu irin yake irin sana'arta ko kuma harkar ƙwallon ƙafa, Allah zai iya ba shi lada idan ya gina masallaci ko ya yi wani abu wanda addini yake so wanda zai iya samun lada a wajen Allah. To Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Albarka TV don ci gaba da kawo muku abubuwa, karatuttuka da sauran al'amura masu matuƙar muhimmanci don al'umma su amfana. A danne, a daure a danna mana subscribe. Daga wanda ba su samu su yi mana subscribe ba, da Allah a daure a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. A yi ƙoƙari a yi subscribe, sabuwar tasha ce insha Allah, kuma wannan tasha za ta amfanar da yawa insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.